Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Amma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim, an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan aƙida. Allah ya barka da rayuwarka, ka yi rayuwa har iyayenka ka same su, ka kai ƙarfin da za ka yi musu hidima, ababin da ya kai shi daɗi. Wannan abin gode wa Allah ne sosai. Abin da yake mun daɗi kullum, ba abin da yake jin daɗi kamar duk da na zo ce zan yi tafiya, sai ce Allah ya baka sa'a, Allah ya kiyaye. To wata mutane su ita Tijjaniya ita wani harka ce ta addini. A bayan da mutane suka ɗauka ba ne appointment, a gane appointment a ce wannan appointment. Ita Tijjaniya kamar yadda shi ya taɓa magana ne, harka ce ta yadda ka san makarantar soja ne. Shugabancin ta kowa ya san shugaba, kowa ya san da yake harka ce ta ladabi, ta biyayya, dama ita aiki na tarbiyya. To shine harkar dariƙa, shugabanci a tsaye a fili take, ba na siyasa ba ne ko wani abin. Ka ji an yi wani abu daban na zamani a ce ba wani halifa, ba wani halifa, wannan kamar irin yadda ake ba da in ka je kudu za ka ji akwai wannan sarki me suke ce masa ne, baba addini da waye, irin wayannan ne duka. Halifa Muhammadu Sanusi, kamar yadda nake faɗa ne kullum, na gaya masa, ina ga muna babban yayanmu ne, wanmu ne, kuma babban mutum ne, amma muna da alaƙa mai kyau. Babban mutum ne a wajenmu da girma, kuma kamar yadda muka faɗa, kowa ya san girman kowa a cikin tafiyanmu. Ko da wata magana ta taso da kaji ana ta musu, ana ce khalifa, ana cewa wannan, abin da muke faɗa kullum, harkar ɗarikan Tijjaniya, kamar ni da shi mun taɓa yin magana a fili irin wannan, cewa kai shugaba ne, ana buƙatar ka ɗariƙa, amma ba yanda kai ake faɗan cewa wai kai ne khalifa gaba ɗaya ba. Wannan addinance baka da matsayi a wannan harka, saboda harka ce wannan ta manyan bayin Allah, kai ma ka sani. Alhamdulillah, abin da ya kawo ni Turkiya, yana muna da mutanen mu 'yan Tijjaniya, to yawanci suna gayyatar mu kullum, suna so in zo. To Allah ya sa sai a wannan lokacin suka ji Allah ya ga wajen shekara 3 suna ce mu in zo, in zo in ga Turkiya, in zauna da su, akwai malaman da yake son mu gaggaisa da su. To shine muka zo, mu zo mu gansu, mu tattauna. Akwai wani taron da muke so mu da an kafa majalisa ta Tijjaniya ta duniya, World Tijjaniya Assembly. To muna bi yanda za mu haɗa membobin na duniya, saboda muna son ƙarshen shekarar nan mu samu wata ƙasa ko Senegal ko Nigeria, a kira babban conference dukkan shugabannin Tijjaniya na duniya gaba ɗaya. Yanzu ana buga ana ganta da mabiya a duniya sama da mutum miliyan 400 ake ganin take da shi. Yanzu ma da makarantu a Najeriya sama da 600, ba inda ake bara. Kaga mun integrating kamu, inda mu da mun yi bara, yanzu mun taso muna ba da karatu ba tare da bara ba. Abin da yasa kuma muka zama muke da makarantu 600 nan, sai Sheikh ya ce to maimakon dama abin da yasa ake kawo yaro wani gari yana zuwa neman albarka ne. Na lokacin gidan a nan Bauchi mukan samu shugabannin ƙasa, ana tuna ko shugaban Mali ya taɓa zuwa ya kama ‘ya'yansa, aka suka sayi gida, ya kawo ‘ya'yansa suka haddace Qur'ani, da ƙarshe ya ba mu gidan ma. Irin wannan misali. To sai Sheikh ya ce maimakon haka, to yanzu kowane gari mu je mu buɗe musu irin wannan makaranta. Yanzu yasa muka buɗe makarantun a ko'ina. Da haka mutum yana gaba, yana gidansa, ai ba zai je bara ba. Wannan abu, amma mu dai ka ji namu yanda muka taso, yanzu ma da almajirai sama da 100,000 da wani abu ba sa bara. To sai suka gane amfanin mu, to mu kawo yaran mu wannan makarantar malam. To shine ma yanzu muka buɗe wannan curriculum din muka ƙara. In kana son ɗanka ya haddace Qur'ani shekara 4 kaɗai, kai shekara 4. In kana son yayi da boko, shekara 6. Duk shekara izu 10 yana samun curriculum kuma na boko, yana gama, ya gama firamare ɗin shi, wanda ya haddace Alƙur'ani yana zuwa ya shiga system ɗin, sai ga an kai shi, me kuke ce mishi, junior nawa ne, shi kenan shekara 2 3 ya gama sai university. Hakika wannan babban magana ne, kuma kowa ya san gaskiya, hatta masu magana. Addinin Musulunci, Alhaji, babu zagi a ciki, babu cin mutunci a ciki. Amma kai ka zo ka zauna kana ta wani abu. Mu haɗu kamar da muke faɗa kullum, mu haɗu a la ilaha illallah, ba ta raba mu ba. La ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah ya zo musulmi. Mu haɗu a Muhammadu Rasulullah kuma haka ne. Mu haɗu a Alƙur'ani haka ne. Mu haɗu a ƙibla Ka'aba haka ne. Azumi ko mai ibadan mu iri ɗaya muke. Wannan kuma ra'ayi ne na fatawa na malamai. Wani ka zo ana ta maganganu abin da bai da amfani yanzu. Ku yi amfani malamai, ku nuna wa mutanen shugabanni halin da ake ciki. Ana wahala. Gaskiya malamai kansu haɗe yake. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su. Saboda akwai malaman da yawa in mun haɗu da su suka ce, "Malam, wallahi wasan kwaikwayo muke yi." Wallahi.
Malamin zai gaya maka, kai na je ka ba da fatawa, ya ce wallahi wasan kwaikwayo ne. Ƙarya suke. Ni na gaya musu duk yawanci fatawoyin nan da suke yi kawai suna yi ne na wasan kwaikwayo. A ɗauko wani hadisi guda ɗaya ta musu akan shi. Bayan 'yan siyasa ne sun ɗebe kuɗin ku suna ta cinyewa. Ku ba ku tsaya malami kai ka hau kan mimbari ka ce jama'a, wallahi ƙasar babu ilimi, musamman arewacin ƙasa an ɓata harkar ilimi, an ɓata komai, sai kidnapping, kowa cikin tashin hankali, bayan da akwai hanyoyin da za a gyara su an matsa wa shugabanni. Kamar da mu da muka taso a gida, har gobe kuma da irin wannan Fulani yan ruga-ruga, lokacin da suke tasowa da shanunsu, in suka zo Bauchi shayarwa za su zo makaranta, a nan gidanmu suke karatu da sauransu. Mun san lokacin zuwansu, wannan irin lokacin damina kenan, za su yi suna a je maulidi waye da sauransu. To ana ta irin wannan program mu da wajen mu duk inda suke a cikin suna kawo yaran su makarantar musu haddace Qur'ani, su koma can su buɗe makarantun su, suna tafiyan suna karatu, haka suke ta yi. To har wannan zamani ya zamo na bala'i. To kwanan ma wani lokaci mun taɓa shiga wa gwamnati, mun gaya wa gwamnati za mu shiga tsakani, su sun yadda da mu, gwamnati ta yadda da mu, a zauna a riƙa gyara irin wannan sulhun, a riƙa yawo cikin su. To sai ka yi tafiya ne zai gano kamar akwai wani shiri a ƙasa ba na Fulani ba ne. Amma alhamdulillah muna ta ƙoƙari irin wannan, kuma muna ƙara ƙoƙarin yadda za mu zauna da gwamnati ta fahimce mu, mu fahimci juna da mu da Fulani. Mu dai kin san tafiya in ta yawa irin wannan, kowanne akwai irin su, kin gane kenan. Mu ba mu daga cikin irin wannan mutanen da za su ga abu cewa Shehu Ibrahim Kaula an gan shi ko wane ne, kawai dabara ne. Don yawanci waɗansu an ce aka ce ga Shehu Ibrahim akan bishiya ko wani an ce waɗansu ne sai hankali sai ta ɗiban kuɗin Fulani da yake an san ta ɗiban kuɗin mutane. Amma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan aƙida ɗin. Da kana Shehu Ibrahim Allah ya saka gan shi ko a wani abu mafarki ko wani abu haka, amma da irin yadda ake faɗan nan cewa an gan shi a gida, an gan shi a wane ne, mu ba ma cikin irin wannan abu, ko a ce an gan shi a sama ko ba ma cikin irin wannan. Amma ke san tafiya in an yi yawa to ana kashe babban abu ne don wani ƙaramin abu wannan a wuce shi.